Fa turkashi bayan rikice-rikicen da yake faruwa a faɗin Najeriya, musamman arewacin Najeriya, bisa 'yan ta'adda da kuma ƙalubalen kashe-kashe da kuma kidnapping da ɗauki ɗaiɗai da ake yi wa talakawa. To a yanzu haka dai wasu labarai da suke iske mu, sojojin Najeriya sun ce sun kashe 'yan bindiga sama da guda 1000 a watan nan na Agusta, wanda watan nan shine muke cikin ƙalubale, muke cikin rikice-rikice, wanda har ta sa aka kashe sarkin Gobir har lahira sakamakon ɗauki ɗaiɗan da 'yan ta'addan ke yi. Amma dai wasu rahotanni da suke fita a yanzu haka ta shafin BBC Hausa, rundunar tsaron Najeriya ta ce sojojinta sun kashe 'yan bindiga sama da mutum 1000 a cikin wannan watan a faɗin Najeriya. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakken rahotannin da muke ɗauke da shi. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Ga dai labaran daki-daki, dalla-dalla. To a yanzu haka dai rundunar tsaron Najeriya ta ce sojojinta sun kashe 'yan bindiga sama da mutum 1000 a cikin wannan watan a faɗin Najeriya. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan rundunar tsaron Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, ya sanar, inda a ciki ya bayyana cewa aikace-aikacen sojojin yana matuƙar daƙile ayyukan ƙungiyoyin 'yan bindigar. Muna sane cewa muna yaƙi ne da maƙiya marasa imani, wanda hakan ya sa dole mu ƙara ƙaimi wajen dakatar da su. Ya ce daga shirye-shiryen sojojin akwai takura 'yan bindiga domin hana sakat, sannan sojojin suna bibiyar kwamandojin 'yan ta'addan da yaransu da ma masu taimaka musu da masu ɗaukan nauyinsu a kodayaushe. Ya ƙara da cewa tuni sun ga bayan wasu manya-manyan kwamandojin ƙungiyoyin 'yan ta'addan a watan Agustan nan da ake ciki. A arewa ta gabas an kashe ire-iren su irin su Munir Arika da Sani Dilla da Amir Modu da Ɗan Fulani da Fari-Fari da Bakura a Raina, ciki har da Dungusu da Abu Darda da kuma Abu Rijab. Wa'annan dai sunayen 'yan ta'addan dai da ya bayyana an kashe ne. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa a yankin arewa maso yamma sojojin sun ga bayan manya-manyan 'yan bindiga kamar su Kacalla Ɗan Ali a garin Fadama da Kacalla Ɗan Mani na Inna da Kacalla Basiri Zakariya da Sani Bakatsine da Inusa Zangon Kuzi da Ibrahim da Tukur da Kamilu Buzari da sauransu. Kamar yadda dai ya bayyana, sojoji sun samu gagaruman nasara akan 'yan bindiga, sannan kuma suna ci gaba da ƙara ƙaimi a aikace-aikacen da suke yi a yankunan arewa maso yamma da arewa ta tsakiya da kudu maso kudu da kudu maso gabas domin magance matsalar tsaron da ake fama da su. Duk dai a cewar daraktan rundunar tsaron Najeriya, Manjo Janar Edward, ya ce jimilla a watan Agusta sojoji sun kashe 'yan ta'adda mutum 1,166, an kama guda 1,096, sannan an tseratar da waɗanda aka yi garkuwa da su aka kama su kenan mutum guda 721. Haka kuma a cewar sanarwar an kama makamai har guda 391 da alburushai 15,234, sannan sun daƙile satar mai da aka ƙiyasta ya kai na naira biliyan 5. Aikace-aikacen sojojin sun sa 'yan bindigar sun ja baya sosai, wanda hakan ya sa suke ta miƙa wuya, musamman ma a arewa maso gabas, in ji shi daraktan tsaron. Sannan ya ƙara da cewa sojojin za su ƙara matsa lamba a sauran yankunan domin samun irin wannan nasarar, kamar yadda dai ya bayyana a shafin jaridar BBC Hausa inda muka bayyana muku a yanzu haka. Duk wannan dai bayani ne na daraktan rundunar tsaron Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, wanda ya bayyana wa al'ummar Najeriya.
To nazari dai akan wannan bayanai da ya fitar, duba ga irin halin da ake ciki na ta'addanci a faɗin arewacin Najeriya ma baki ɗaya, to za mu iya tsayawa mai tsam domin mu tsaya mu nutsu mu gankalto cewar wannan sakamako da ya fitar dai, Allah ya sa ba sakamako ne na shafin shafcin gizo ba, ko mu ce labarin ƙanzon kurege, sakamakon irin matsin lamba da yanzu jami'an tsaron suka fara samu sakamakon irin kashe-kashe da ake ta yi a cikin wannan watan na Ogusta, tare da kama masu sarakuna da kuma masu hannu da shuni kamar irin su Sarkin Gobir da aka yi garkuwa da shi, sannan kuma aka kashe shi har lahira ba tare da jami'an tsaron sun yi komai akan wannan al'amari ba, har aka dinga ciniki, aka dinga kaiwa ana komowa, har suka ba da notice tare da fito da bidiyon shi Sarkin Gobir ɗin wanda suka ba da ranar da za su kashe shi, kuma a ƙarshe dai suka zo suka kashe shi. To za mu iya cewa wannan ta sa shi daraktan rundunar tsaron Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, duba ga yadda ya ga ana ta matse, ana ta surutai akan irin wannan kisa da aka yi ba tare da sun yi komai ba, domin farantawa al'umma ya fitar da wannan sakamako kamar yadda dai kuka saurara. Ƙarin nazari akan fitar da wannan sakamakon, duba ga yadda su kansu jami'an tsaron ba su tsira ba, suna cikin zargi domin a idanunsu da kuma kunnuwansu suke ganin ana waya, ana shige da fice, sannan kuma wasu daga cikin jami'an tsaron suna fitowa ƙanana suna tona asirin manyan. Wannan ma za mu iya ƙara cewa nazari ne akan fito da waɗannan bayanai da ya fito ya yi, domin al'amarin da ya wuce duk inda ake tunani. In har al'amarin nan yana tabbata wajen fito da waɗannan bayanai da ya yi, to bai kamata a ce ɗan Najeriya bai ji ba kuma bai gani ba, bai tabbatar da wannan al'amari ba. Dukkan wani abu da zai fita a yanzu, domin yaƙi ne na social media, mutane suna kallo kuma suna lura akan dukkan abin da ake yi. To Manjo Janar Edward Buba dai ya bayyana wa jaridar BBC waɗannan sakamako da ya faru a cikin wannan watan Agusta, inda ya shaida irin jajircewar da jami'an sojojin suke yi wajen kawar da 'yan ta'adda a cikin faɗin Najeriya ma baki ɗaya. To babu shakka dai za mu roƙi Ilahu Jalla mai duka mai kowa mai komai da ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari, ya kuma sa dukkan wasu masu hannu da kitsa dukkan makircin ta'addancin nan a faɗin Najeriya, musamman ma a arewacin Najeriya, Ilahu Jalla mai duka ya kama shi ya kuma kawo mana ƙarshen su, ya kuma duba mu ya kawo mana ƙarshen dukkan wannan ta'addanci da ake fama da shi, ba don halin mu ba, ba don mun isa ba. Mai sauraro, za mu so mu ji kwamen ɗinka, rahotonka ko wani tsokaci da kake ɗauke da shi a ƙasan kwamen ɗinka, ka iya sa mana wannan bayani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.